Yanzu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fara tattaunawa mai mahimmanci da ɗan wasa Vinicius Junior saboda ƙulla sabon kwantiragi kafin kakar wasa ta ƙare. An bayyana cewa idan tattaunawar ta gaza cimma matsaya, Real Madrid za ta kasance ta sanya Vinicius a cikin jerin 'yan wasan da za ta siyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Harry Kane ya sake fitowa a matsayin babban wanda ake sa ran zai maye gurbin Robert Lewandowski a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasa mai zuwa. Sai dai an bayyana cewa cinikin nasa ya dogara ne da ficewar ɗan wasa Lewandowski daga Barcelona. Ana sa ran yanke shawarar mahukuntan ƙungiyar ta Barcelona akan hakan daga watan Janairu mai zuwa. Wani labari ya tabbatar da cewa mai tsaron raga Andre Onana bai haƙura da sake yin aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. An bayyana mai tsaron ragan na ƙasar Kamaru yana son ya sake dawowa kulab ɗin na Red Devils a matsayin mai tsaron raga lamba 1 idan ya dawo daga ƙungiyar Trabzonspor. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya biyan fam miliyan 65 zuwa fam miliyan 70 domin siyan ɗan wasa Anton Semenyo, amma ba su cimma yarjejeniya ba, ba kuma su miƙa tayin sayansa ba, kuma babu wani mataki da aka kai akan kammala yarjejeniyar kawo yanzu. Za mu jira mu ga menene zai faru. An bayyana cewa ƙungiyar Al-Nassr tana sha'awar siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Christensen. An bayyana cewa ƙungiyar ta gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia ta gabatar da tayin biyan euro miliyan 15, kuma ƙungiyar Barcelona ta shirya siyar da ɗan wasa Christensen. Sai dai an bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Denmark ya ƙi amincewa da hakan. An bayyana cewa babban burin Christensen shine ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Yuni domin ya tattauna da ƙungiyoyi a matsayin ɗan wasa na kyauta, in ji jaridar 3C5.